Siyasa da sana'a, duk abin da kake so ka cimma, za ka iya cimma. Amma idan ya kasance ka ɗauki ɓangare ɗaya, ka ce za ka fifita siyasa akan sana'arka da kake, to wannan akwai damuwa a ciki. Amma siyasa da sana'a, wannan shine babban abin da ake buƙata.
Wasu za su iya cewa bayan ganin ka akan keke ka dawo kan sana'ar da ka saba yi ka'in da na'in. Wannan bai rasa nasaba da ko an yi ma ritaya ne a siyasa.
Ai duk wanda yake faɗa wannan fahimtarsa ce. Kar ka manta fa na yi digiri na ɗaya, na yi na biyu, duka ina da kwali na. Idan misali aiki nake nema, kamar yadda na zama shugaban ƙaramar hukuma, ina da connection ko kuma a ce na san mutane, ina da alfarmar da zan iya zuwa na nemi aiki, kuma in Allah ya so ya yarda zan samu. So amma abin da nake kallo shine idan na nemi aiki, wataƙila aikin da aka kai ni kusan ni kaɗai zan amfana. So amma idan na mai da hankali akan wannan sana'a. Sunana Abdullahi Gali Shitu, wanda aka fi sani da Comrade Abdullahi Gali Basaf. Kuma ni haifaffen jihar Kano ne daga unguwar Sheka, ƙaramar hukumar Kumbotso.
To Honorable, me ya ja hankalinka ka dawo harkar ɗinki, ko kuma dama can kana yi?
Kaɗan daga cikin irin abubuwan da muka fara tun a farkon rayuwa shine mun shiga gwagwarmaya daban-daban wacce take da alaƙa da shugabancin ɗalibai tun lokacin muna ɗalibai. Haka mun shiga ƙungiyoyi daban-daban na ci gaban unguwa da ci gaban jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. To bayan mun gama karatu, cikin ikon Allah mun samu aiki da NGOs, ƙungiyoyi masu zaman kansu, wanda na yi aiki da su wajen tsawon shekara 5 zuwa 6. Banda wannan kuma na yi aiki da gwamnati shi kansa wajen shekara 11 zuwa 12. So duka a irin waɗannan kaɗan daga cikin gwagwarmayar da muka yi ya haska mana abubuwa da yawa wanda muke ganin ya kamata mu fitar da wani abu wanda zai zama abun koyi ne ko darasi ga 'yan baya. Kuma a dukkanin lokacin da nake wannan aikin, wannan harka da muke muna yin ta, mukan siyo yadudduka mu zo mu ɗinka, sannan kuma mu je mu sayar da ita, mu je mu sayar da su. So haka muka shiga cikin siyasa ɗin. Abubuwan da muke samu da wanda muke aiki da wanda muke yi a wannan harkar ta ɗinki da sauransu, duk da shi muka dinga taimaka mana wajen tafiye-tafiye ko kuma yin abubuwa, activities namu na siyasa. Saboda ita siyasa da inda take, ko iya kuɗin mota ma na zuwa inda za a yi taro, inda za a yi abubuwa, kana buƙatar ɗan wani abu da za ka sa a aljihu. Kuma kamar wanda ya san tsarin Kwankwasiyya, kusan haka ake yi dama, mafi akasari masu sana'a su suka fi shiga irin wannan tsarin. To wannan abun ya taimaka mana matuƙa, wannan sana'a tamu ta ɗinki ta taimaka mana matuƙa ta sai da kayayyaki da muke yi wajen shi kansa tafikar da ita ɓangaren siyasa ɗin. Kuma da wannan harkar mun samu abubuwa da yawa na rayuwa, mun taimaki mutane da yawa na rayuwa. So saboda haka har lokacin da muke kan shugabancin ma, kamar yadda kake gani, waɗanda kake gani da yawa daga cikinsu ƙannena ne, gidanmu ɗaya da su. Tun lokacin da aka fara su muka ɗauko muka ɗora akan tsarin. Lokacin da muke kuma muka ci gaba muna monitoring ɗinsu, muna supervising ɗinsu yadda suke abubuwa. To da Allah Ubangiji ya sa yanzu kuma aka rasa kujerar, sai muka ga cewa abin da ya fi kamata shine mu dawo saboda su kansu mu ƙara musu ƙwarin gwiwa. Mu nuna musu cewa duk matsayin da ka kai a siyasa ko a rayuwa, ka ɗauka cewa abin da kake ko sana'ar da take hannunka abu ne mai muhimmanci. Ba ma su ba, dukkanin al'umma. Saboda siyasa abu ne mai kyau, saboda hanya ce wacce za ka taimaki society ɗinka, kuma hanya ce wacce za ka taimaki al'umma. Amma kuma bai kamata a ce mutane su yi watsi da wani abu da suke ko sana'arsu ba, komai ƙanƙantarsu, komai ƙanƙantarsa, su ce za su mai da hankali akan siyasa. So wannan
Misali, dama can ka iya sana'ar ɗinki har ka buɗe wurin da ake yin ɗinki sannan ka shiga harkar siyasa.
Ai kamar yadda ka gani, ka zo ka ga gurin yanzu, ai ka gan shi da idanunka. Ka duba ka ga me aka rubuta a jiki. A ciki in ka duba za ka ga wataƙila in ka san sunana, za ka ga gurin yana da alaƙa da irin yadda sunana yake. So ka ga it means kenan ba yanzu ba, kuma duk wanda yake wucewa ta wannan gurin ya san akwai gurin. Ana yin wannan harkokin kuma ana yi, kuma cikin ikon Allah, Allah ya sa albarka a ciki. Ga su nan aƙalla ba ƙasa ba kana ganin su, duk matasan yaran nan da kake gani ƙannenmu ne, waɗansu 'yan gidanmu ne, waɗansu 'yan unguwanmu ne, haka ga su nan kuma suna samun abinci.
Bayan an rasa kujera kawai sai aka ganka a kan keke. Wasu za su iya cewa kamar ko neman trending ne ya sa Honorable ya dawo ya hau kan keke.
To ai ni ɗan social media ne, na san hanyoyin da ake bi a nemi trending. Idan da wannan ne, da akwai hanyoyin da zan bi da yawa wanda zan iya samun trending. Kuma misali a ce trending ɗin ma ake nema, amma trending ɗin ai zai zama mai amfani, tunda at least zaka nuna mutane cewa fa a'a, kada fa mutum kai ka ɗauki waccan kujerar, ko ka ganka ka kai wannan matsayi a siyasa ko ka kai matsayi a wani abu, ka ce ba za ka zo ka yi sana'a ba. Ka gani? Saboda haka Kuma mafi akasari mutane ne ba su sani ba, majority na waɗannan manyan da kake gani suna siyasa, su ma suna da wani kasuwancin su a ƙarƙashin ƙasa, kawai ba za su iya fitowa ba ne su gaya mutane. To saboda haka, kamar yadda nake faɗa shine, siyasa da sana'a, duk abin da kake so ka cimma, za ka iya cimma. Amma idan ya kasance ka ɗauki ɓangare ɗaya, ka ce za ka fifita siyasa akan sana'arka da kake, to wannan akwai damuwa a ciki. Amma siyasa da sana'a, wannan shine babban abin da ake buƙata.
Wasu za su iya cewa bayan ganin ka akan keke ka dawo kan sana'ar da ka saba yi ka'in da na'in. Wannan bai rasa nasaba da ko an yi ma ritaya ne a siyasa.
Ai duk wanda yake faɗa wannan fahimtarsa ce. Kar ka manta fa, na yi digiri na ɗaya, na yi na biyu, duka ina da kwali na. Idan misali aiki nake nema, kamar yadda na zama shugaban ƙaramar hukuma, ina da connection ko kuma a ce na san mutane, ina da alfarmar da zan iya zuwa na nema aiki, kuma in Allah ya so ya yarda zan samu. So amma abin da nake kallo shine, idan na nema aiki, wataƙila aikin da aka kai ni kusan ni kaɗai zan amfana. So amma idan na mai da hankali akan wannan sana'a fa, yanzu ƙoƙarin da muke ta yi kenan, ya ma za mu yi expanding ɗin business ɗin, ya ga cewa ma irin mutane sama da 50 ma sun zo suna amfana. To wannan abin shine abin da mutane ya kamata su mai da hankali ko kuma su kalla a babban dalilin da ya sa na dawo akan wannan. Kuma issue na siyasa, ai ba za a daina siyasa ba. A matsayina na ɗalibin kimiyyar siyasa, na san cewa duk wanda ya ce maka baya siyasa ko kuma ya rabu da siyasa, kawai ya faɗi ra'ayinsa ne. Saboda ita siyasa a nature ɗinta shine, su kansu wanda suka ƙirƙiro ta suka shigo da ita, a nature ɗinta sun faɗa sun ce ba wanda ya isa ya kauce mata. Saboda idan baka cikin masu yanke hukunci, dole kana cikin waɗanda ake yanke hukunci. Kuma dole hukuncin nan da 'yan siyasa suka yanke sai ya shafe ka. To saboda haka kana cikin siyasa. Siyasa ba a daina ta ba, muna nan muna yin siyasa, amma mun haɗa siyasa da sana'a. Saboda haka ni yanzu inda wataƙila ma za mu kafa ƙungiya wacce take da wannan sunan, a yi siyasa da sana'a.
To Honorable, ƙarshe wane darasi ka koya bayan rasa kujerar shugaban ƙaramar hukuma da aka yi, kuma ga shi aka dawo sana'a ka'in da na'in?
Akwai darasussuka da yawa. Idan mutum yana so ya gane wane ne shi, ya san kuma daga ina yake, ya san a ina yake, to shiga cikin siyasa. Abin da baka sani naka ba ma, wata halayyarka wanda kai baka iya gani, mutane za su gaya ma. Wani abu wanda baka sani ba kai akan kanka, mutane za su gaya ma. Abubuwan da ma ba sa tare da kai, mutane za su ɗauko su yaɓa maka. Wannan darasi ne. Kuma babban darasin shine, idan kana kan mulki, zai wuya ka gane wane ne masoyinka na gaske. Zai yi wahala. Zai yi wahala ka gane, saboda kowa idan ya zo zai ce maka masoyinka ne. Kowa da ya zo zai ce maka ai mai ƙaunarka ne. Wani za ka ga ya zo yana ta faɗa a kanka, ya nuna shi yana ƙaunarka. Amma a zuciyarsa yana da wani abu da yake so ya cimma. Interest ko wata buƙata duk ba damuwa ba ne idan mutum ya zo ya nuna. Amma at least duk abin da mutum zai yi, saka a zuciyarsa cewa wannan abin da gaske nake kuma ina yi ne domin na taimaki al'umma. To babban darasin shine, idan mutum zai shiga siyasa, ka tsarkake zuciyarka, ka yi abu tsakani da Allah, kada ka yi abu don ka burge wani. Dan idan ka ce za ka yi abu don ka burge wani, wataƙila wanda ka yi don ka burge shi ɗin shine na farko wanda zai fara zagin ka.
DW Hausa, Hausa, Hausa.